الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل الإسلام على سائر الأديان، وفضل أمة الإسلام على سائر الأمم، وفضل محمدا صلى الله عليه وآله وسلم على الخلق أجمعين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، قيوم السماوات والأراضين، بعث نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم رحمة للعالمين. وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبد الله ورسوله، أما بعد. إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل وبعدم عصيانه. ولقد قال لي ولكم: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Dukkan dangi na godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, Ubangijin nan da a cikin amincewansa da ganin damansa ya ba mu dama halartar wanga lokaci mai albarka. Muna tare da huskoki masu albarka, muna gari mai albarka. Muna shaidawa cewa babu wani majibinci da ya cancanci a masa bauta tun daga sararin sama a dawo a kan doron kasa a ci riba duniya da lahira sai Allah kawai. Muna kuma shaidawa cewa annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya aiko sa da gaskiya, ya zo ya fidda mutane daga duhu na jahilci ya kai mu a cikin haske na addini Musulunci. Tsira da albarkan Allah su tabbata a kansa, ba shi kawai ba, da mutanen gidansa, da abokan harrakansa, da duk mutumin da zai bi gurbinsu har ran tashi alkiyama. Allah ya samu daga ciki. Yau ranar Juma'a, watan Safar na da kwana 28, hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, ya kuma dace da lissafin Turawa yau watan Oktoba na da kwana 16, shekara 2000 da shekara 20. Ga mu a Masjidin Nurul Amin, muna fata wanga rana ta yi mana shaidan kirki izan kiyama Allah ta saya. Ayyukanmu na kirki Allah ya karba mana, wuraren da muke kuskura kuma Allah ya yafe mana. Duk garin da kake son ta ci gaba, ya kamata ta kula da ababa guda biyu. Na farko, ta kula da kwakwalwa da ilimi da experience dattawa, manyan mutane tsofaffi. Sa'an nan kuma ta kula da karfin tuwo na samari. Wayanga su ne makami guda biyu da kowane gari, kowane anguwa, kowane mujtama, idan tana son ta ci gaba, dole sai ta hada wayanga mutane guda biyu. Duk garin da za ta ce ba za ta bukaci kwakwalwa ko experience manyan mutane ba, to kamar gangan jiki ne da ke da kai amma babu sabon gabubuwan jikin. Haka kuma idan muka ce za mu yi amfani da karfin tuwon samari kadai, ba za mu bukaci kwakwalwa ko kuwa experience manyan mutane ba, kamar gangan jiki ne babu kai amma akwai sauran gaban jikin. Wannan shine abin da ya kamata muna haɗawa. Bayan da za a yi muna bukatan manya, haka kuma bayan da za a yi kuma muna bukatan samari.
Kar ya zama na cewa mun hammasha ko kuwa mun kebe wayansu, mun aje su gefe, ba hurɗawa da su, ba mu'amala da su. Me yasa? Yara ne. A'a, idan manya suka zauna, suka yi lissafi, suka yi shawarwari, suka yi tunani, suka zartar da wani magana, to mu yara samari sai a ba mu, mu za mu tafiyar da abin yadda ya kamata. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna tare da sahabbansa. Akwai dattawa, akwai yara. Idan ka ji su Abdullahi ibn Abbas, Annabi ya rasu shekaransa 13 ne. Idan ka ji Sayyidina Ali, Annabi ya rasu shekaransa 30. Samari ne zarata, su Mus'ab ibn Umair da su Abdullahi Ibn Umar da makamantansu, yara ne, zarata ne, amma da su ake hurɗawa, da su ake mu'amala, da su ake shawara. Me yasa? Amalul umma fi shababiha. The hope for any community lies in the youth. In ba mu yi harraka da samari, mun jawo su, mun sa su kusa da mu ba, wallahi ba za mu tafi yadda ya kamata ba. Haka kuma mu ma samari, duk sanda za mu tafiyar da lamari, in ba mu nemi shawarar manya ma ba, zai tafi yadda ya kamata ba. Sai sa suka ce abinda babban mutum zai gani a lokacin da yake zaune, yaro ko ya hau itace ba zai gansa ba. Wannan shine abin da ya kamata mu yi aiki da shi sosai a mujtama'an musulmanmu. Wannan tanasuk da wannan insijam, wannan relationship ya kamata ya zauna tsakanin manya da yara. Manya, ku dinga jawo mu ma yara, mu ma yara mu dinga ladabi da girmama manya. The Chinese have an old proverb that they say, "Those who drink water shouldn't forget those who dug the well." Duk wanda zai sha ruwa, kar ya manta akwai wanda suka gina rijiyan. Kowane lokaci idan ka sha ruwa, kaka manta akwai wanda ya gina rijiyan. Menene misalinsa? Shine mu samari, duk sanda muka samu kanmu a cikin wani yanayi na ci gaba ko na karfi ko na wayewa ko menene, kada mu manta akwai mutanen jiya, akwai manyanmu, su suka bari wannan abu ya samu lami lafiya har mu muka zo muka tadda shi. Sai sa kowane community ya kamata mu samu wannan correlation, mu samu wannan haɗin kai da so gari ya ci gaba. Kar a samu rarraba tsakanin manya da yara. Yara, kada mu duba manya kamar kolo, sun sufa, suna da fitina, suna da damuwa, kowane lokaci ra'ayinsu baya-baya yake. A'a, wannan kuskure ne. Haka kuma manya, kada ku duba mu cewa muna da taurin kai, ba mu ji magana, ba mu san ya kamata ba. Idan kuka yi haka, tafiya ba zai yanda ya kamata ba. Amma idan ana jawo mu, a zo ka zauna, zo kusa da mu, ku zo nan samari, to lokacin nan duk irin shiriya da kuke neman mu shiri, wallahi za mu yi. Amma in ya zama da cewa akwai rigingimu tsakanin manya da yara, to tafiyan ba zai tafi yanda ya kamata ba. Kuma ku gafarce ni, wannan shine matsalar da muke da shi a cikin zangonninmu, kuma shi ya affect development mu a matsayinmu na musulmi. So tari muna kuskuren fahimtar addinin Musulunci, mun kebe addinin Musulunci, mun mai da shi hamsa salawatun kawai da azumin Ramadana, ya kare. Sauran bangarori na rayuwa da addinin Musulunci ya yi magana game da shi, ba mu aiki da shi. Muna tsammanin Musulunci shine kawai ka zo ka yi sallah hamsa salawatun, ka yi azumin Ramadana, ka yi aikin hajji, ka yi sadaka, kai da Allah kun gama. Rayuwa duniya ka zauna a cikin talauci da gajiya da wahala, kamar mu da Allah mu yi alkawali mu mun zo duniya mu zo mu yi wahala ne. Kwanakin nan ina yawatawa, na tafi Bolga wa Tamale, Techiman, shekaran jiya na shigo Kumasi. Ina da program, Religious Leaders Against Electioneering Violence, gudunmuwa da manya shugabannin addinai da su bayar a wurin kwanciyar hankali wanga zabe da za mu yi. Na tafi wurin Krista, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wani pasta da muka tafi gidan shi, karamin pasta ne, ba ma babba ba, karami ne, babban mota yake ja, yana da personal driver, yana da kukun shi, yana da bodyguard. Ba ma wannan shi ya burge ni ba, daga Techiman kenan. Suna da university tun primary har university kan compound guda. Suna da gonan kansu da ba su bukatar abincin kowa.
Balma suna da factory na yin bread a wurin Valley View University daga Techiman, yan SDA. Mun ce addini su gurbataccen addini ne, amma irin ababen da suka kafa makansu saboda su yi independent, ba su bukatan taimakon kowa, ba su bukatan gudunmawa a wurin kowa, su da kansu suna taimakon kansu. Kowane lokaci muna kuka, yaranmu suna zuwa secondary school arna, yaranmu ba a bar su yi sallah, yaranmu ba a bar su sa hijabi. Amma we've not put in place our own infrastructure for us to be able to solve these problems. Wani ya gina school shi, sai ka ce kai dole sai ya yi abin da kai kake so ya yi. Da yake ba mu hada kai ba, we are not able to do that. Mun rarraba kanmu, kowa na nashi, wahdahu la sharika lahu, abin da muka sa gaba kenan. Sai sa a raba mu, a tarwatse mu abu ne mai sauki. Amma idan muka hada kai a matsayin al'umma, samari da manya, lokacin nan we will be able to move forward as a community. Shekaran jiya da na zo na gaida malami na Sheikh Abdul Mu'min, na yi picture da shi gaban block ga da muke da shi nan, na sa kan Facebook, na yi magana dai kaɗan game da Nurul Amin. Calls da nake samu, "You want to tell me that Muslims have something like this?" Na ce, "Yes." Why can't we do it on our own? Me zai hana mu musulmai mu kafa makanmu makarantun ne, mu kafa makanmu hospitals, mu kafa makanmu TV stations, mu kafa makanmu radio stations, mu yi makanmu? Ba sai lalle wani politician ya zo ya yi ba, ba sai lalle wani Balarabe ya fito wani wuri ya zo ya yi ba. Muna da karfin, muna da resources, muna da duk abin da ake bukata kasa ya ci gaba, muna da shi. Amma our problem is that we lack direction and then we lack objectivity and we lack objection. It's at the end of the day, young people like myself will be used by politicians for nefarious activities. The Zongo community will be promised peanuts because the Zongo community has not put itself on that stage where it is also a part and parcel of the decision making of this country. We are not contributing into socio-economic development of the country. We are not building the schools. We are not building the hospitals. We are not putting in place the TV stations and the radio stations. That is why year in, year out, every day, these politicians, when they visit us, they bring us bag of rice and cement, bags of rice and then sugar. Gaskiyan kenan, jama'a. Duk sanda politician zai zo wurinmu, muna zamanin zabe, shinkafa ne da sikiri da envelope 500 Ghana cedi. Mu rikice a masallaci, "Sallu ala nabiyil karim." Wallahi honorable ya yi kokari, ya yi kokari, ya kawo mana buhun shinkafa da sikiri. Fatiha da Li'ilafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. المسلمون اليوم همهم بطونهم وقبلتهم نساؤهم. Musulmin zamanin ga abin da ya dame shi shine tumbin shi, kiblan mu su ne matan mu. Amma mu yi wani abin da za mu fidda kanmu kunya da haushi da wahala, no, we are not interested. Yadda za mu yi mu taimaka ma kanmu, mu yi musulunci a cikin kwanciyar hankali, muna da schools kanmu, mu za mu nuna yadda za a karantar da abin da za a karantar. A'a, ba mu da shi. Da zu malam ke gwada min bukun da ya rubuta na Islamic religious studies. Mu ya kamata mu nemi hanyar da za mu tarbiyyata da 'ya'yanmu. No, we don't have that. Mu gina ma kanmu likitoci da likitocin da za su kula da mu idan ba mu da lafiya. Duk da akidanka, matanka in ba ta da lafiya ta tafi wani hospital, in ba ka insist ba, arne shi zai duba matanka. Tana da juna biyu, tana yawo nan Asawase a cikin niqabi, amma in ba ka insist ba hospital, arne shi zai sa matanka cikin wani daki, a aje ka gefe, a ce maka Alhaji hasai da unkobi ka zauna gefe. Matanka da likita arne ta tube gaban shi, ya yi wasa da farjinta yadda shi ya ga dama, amma kuma kana Ahlus Sunna wal Jama'a.
Musulunci ba batun ka zo ka yi sallah kawai ba ne ka wuce fa. Ba batun ka zo ka yi azumi kawai ba ne ka wuce. Ba batun ka yi zakka ko ka yi hajji kawai ka wuce. Addinin Musulunci rayuwa ne. It is a complete way of life where all these ingredients come into play. Dole ne inda yaran mu sun tafi school tun da safe an yi Lord's Prayer, "Our Father who art in heaven, hallowed be thy name," menene menene. Tun da safe shirka yake yi har da dare ka ya dawo gida. Amma baka da kishi. Ni St. Augustine's College na tafi, Cape Coast, Catholic school ne. Banda Sunday da za ku tafi church ba dole, akwai weekday mass kuma 6 o'clock da safe. Ina tuna a house na nake, ranar Monday muke zuwa. Kuma saboda iya tsiya, mu Musulmai ana zuwa neme mu ne, where is Muhammadu, where is Idrisu, where is menene, a tabbatar ka zo. In ba ka zo ba, ka yi noma har ka san Allah guda ne. Me muke yi ma kanmu? Wani irin gudunmuwa muke ba kanmu mu Musulmi, mu fidda kanmu a cikin wanga kunya? Na yawata, ababen da na gani game da Musulmai Ghana ba daɗi, ba daɗi. Me yasa? In terms of infrastructure, we are behind. In terms of gina gari, ba mu, ana kirgawa ba mu ciki, ba mu ciki. Methodist suna da university, Anglican suna da university, Catholic suna da university, SDA suna da university, Otabil shi kaɗai yana da university. Mu ga baki ɗaya mu kaf na namu. Ba mu da shi. Kuma wallahi mun fi arnan ga kuɗi. In kuɗi ne za a tara a yi abu, wallahi mun fi arnan ga kuɗi. Bari in ba ku misali. Duk sanda za ku yi aure, kuna wasanni, kun kira yan Ashad Spinners su zo su a tare hanya, ana ta bugawa dindindim, dindindim, dindindim. Spinner guda kuna biyan 500 Ghana cedi, 5 million guda. Mu ce Asawase akalla an yi aure 10 kowane sati. 500 Ghana cedi 10 nawa kenan? 50 million. Ni mana Asawase every weekend kuna ba ta 50 million kan rawa. A month kun ba ta 200 million kan rawa. From January to October, 10 months, kun ba ta 2 billion kan rawa. From 2010 to 2020, kun ba ta 20 billion kan rawa. You don't have your own schools, you don't have your own hospitals, you don't have your own TV stations, no radio stations, not even an A4 sheet where La ilaha illallah is written on it and then pasted on your wall. You don't have all these things, but then you have the audacity, with pomposity and pageantry and with impunity, to spend 2 billion old Ghana cedi within a calendar year on dancing. It means the community is sick in the head. And that is the reality. If any community that wants to develop only invests in entertainment and no education, that community has no future. In dai kudinmu cikin entertainment yake shiga, ba cikin education ba, wallahi ba mu da future. That is why the Zongo community is always producing dance hall artists and footballers, and then we are not producing doctors and engineers. Why? Our direction is towards entertainment and not education. Why is it so? Me yasa idan ana bukatan zarata a wurin gyara gari mu ba mu ciki? Mu da kullum Black Star ne, mun ba Black Star players, aikin mu kenan. Amma the other sectors of the economy that plays a meaningful role in dealing with the bread and butter issues are not our concern. A bar mu dai mu yi wasa, mu yi rawa, Mu ji daɗi, mu yi kwana, ya kare. Amma menene matsalolin da ke damunmu, yadda za mu magance shi? A'a, Muslims in this country are not interested. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم عبد الله ورسوله، أما بعد. Zamanin siyasa ya kai, kuma we are all entitled to the national cake. In ya zamana cewa muna cikin gari, lokaci zuwa lokaci, balle irin wanga lokaci, politicians suna zuwa wurinmu saboda suna neman votinmu, suna gaya mana su ajandansu, abin da suke son su yi mana. Amma me mu muke faɗi musu muna so? What do we tell them? Wani 10 point agenda ne mu Musulmai Ashanti Region muka rubuta muka ajiye kamar we have a 10 point agenda for any political party that wants our vote? If you come and visit us, this is our document, this is what we want. We don't have that. Wallahi, cikin yawace yawace na wani gari, ba zan kira sunan garin ba, mataimakin shugaban kasa da yake kan kujera yanzu hakan ga ya tafi garin, aka tambaye su me suke so, wai suna son lorin gawa. Su lorin gawa suke so. Vice presidentin Ghana yana ɗan wanku musulmi, ya zo ya tambaye ku, ku musulman garin ga me kuke so? Manyan garin wai su lorin gawa suke so. That is how we Muslims have stooped so low. We don't have our priorities set. Ba mu san namu ba. We are visionless, we are directionless, we don't know where we are going, we don't have a compass, we don't know where our head and our tails are. We are just in shambles. What do we tell them when they come? Wani agenda muke da shi? Kamar ga abin da muke so. We don't have anything. Shi yasa all day, all out, in politician ya zo wurin mu, abin da muke so lorin gawa. A baban ga mu da shi muke gwagwarmaya nan ga shekarar shi 70 bai taba zuwa Makka ba, a ba shi kujerar hajji, mutum guda. Wani kuma da aka tambaye shi, wai firagiya yake so. Wai shi foot soldier ne cikin NPP, yana son NPP sosai. Ya gamu da vice, aka ce ma vice president wannan yana son party ku sosai. Vice president ce, me kake so? Ya ce pragya yake so. Wannan matsi ya kamata a mai da ruwan batiri. Ruwan batiri ya kamata a mai matsi da shi. What do we tell them? Kuma mu musulman Ghana, in muka vote maka, ka zama president. That is how powerful we are, but we don't realize it. That is how strong we are, but we are taking it for granted. Duk partin Ghana da mu musulmai muka mara maka baya, ka zama president, ka ci. Amma how well are we using this human resource? Wanga ƙarfi da wanga iko da wanga jama'a da Allah ya ba mu, how well are we using it? We are not using it in any way. Kullum mun yi fada, kullum mun yi rigima, kullum mun ci mutuncin juna.
Kowa ya yi akidan shi, wannan haka ne. Wurin akida wannan dai we don't compromise. Amma if there are issues of national development, let's sit on the same table and discuss. If there are issues that will help us develop, let's sit on the same table and discuss. Lamarin hijabi guda ɗaya, Ghana, musulman Ghana dukkan mu mun kasa magance shi. Dukkaninmu mun kasa magance shi. Lamarin hijabi. We can't. Why? Because we are not interested in the collective improvement of the Muslim as a community. Jiya malami na Sheikh Tofi ke gaya min. Ya ce duk da bambanci aƙidan da muke da shi, ya ce dan bid'a ban son arne ya ci mutuncinsa, saboda idan ya ci mutuncinsa ya taba mu duka musulmai, saboda shi bai san akwai dan bid'a akwai dan sunna ba. Cikin gida ne, let's fight. But then when we go out there, let's show a united front. In muka yi haka, we will control this country, I tell you. Na yawata, na ga musulman Ghana, na ga potential da muke da shi, na ga dama da muke da shi, da izan muka zauna muka yi organize, arnan garin gaba abin da za su yi su yi. Amma they are controlling everything because mun yi kwana, cikin kwanan nan muka yi kwana, cikin wannan kwana muka yi mafalki, cikin wannan mafalki muna cin tuwo. And that is the truth. Yasa ku yi hakuri, mutanen Kumashi, mu zauna mu re-strategize. Musulman Ghana, mu sake tunaninmu. Me muke son ma ɗiya da jikoki da za su zo baya? Musuluncin da kakanni da babanni suka bar mana, wani irin legacy za mu bar ma yaran da za su biyo baya? Ka yi yawo ka je ka iske arnan ga an sai 10 acre of land, 20 acres of land, 50 acres of land. Menene tunaninsu? University centers and menene, menene. Abinda suke nema kenan. Me yasa? The only way you can control any community is when you control the education in that community. If the level of education is high, the people are open-minded, they understand things, they will develop. But then when you lower the level of education in any community, you destroy them. It's alhamdulillah. Irin su Nurul Amin, irin su Samadaniya, irin su Azhariya, irin su Darul Hadith, irin su Nurul Islam, Ashanti Pride. Yes, this is the way to go. Muslims should invest in education. Build your own schools, employ your own teachers, control the level of education and syllabus and curriculum in there, because you are Muslims. Islam is unique. It has its own way of doing things. The other aspect shine mu da kanmu mu tara kudi tsakaninmu. Ahlus Sunna wal Jama'a Techiman suna wani abu. Shine sun kafa 5-year development plan. Suna neman mutane 10,000 da kowa every month ya ba da 10 Ghana cedi. Kowane wata sun tara 10,000 Ghana cedi, which is 100 million old cedis every month. In a year suna da 1.2 billion. Sun kai ni kasan da suke gina secondary school. Suka fara. Ranar Asabar za su yanka sod na fara wannan secondary school. It is a wonderful project. Idan muka doki ma kanmu alkawali kamar ranar Juma'a duka, mun kama masallaci 10 Ghana cedi kowane ranar Juma'a. Masallacin na yanzu haka na imani mun fi mutane 1000. In mu mutane 500 ne, kowa ya kama masallaci 10 Ghana cedi, kowane Juma'a mun tara 15 million a cikin wanga masallaci. Wata muna da 200 million. A shekara muna da 2.4 billion cedis in a year. Marayu da suke wahala mun duba su. Bazawarai da aka mutu aka bar su mun kula da su. Mun biya school fees mutane. Mun kafa schools kanmu, mun kafa hospitals kanmu. It is not magic, ba rocket science bane. It's simple. Aljifun kudin na cikin aljifunmu. Amma problem shine zuciyar mu cire kudin, that is the problem. Sa'annan kuma aje maganan ga gefe, in na bayar an ci. A'a, idan muka aje ma kanmu agenda, muka aje ma kanmu tsari, Muka doko the right people to run the committee, the project will go on. Amma masallaci mosque committee wanda bai da aiki, shi muke dokan kulawa da masallaci muka sa hannun shi. Shi yana da mata, yana da yara, ya biya light bill, ya biya rent, shi kuka fi sabilillah, shi kuka ce rika, kuna kuma kudin ya fito lafiya? Na kudin zai fito lafiya? Shi da kuka doke shi mosque committee nan, ku ba shi kudi every month, ku biya shi 10 million akalla, ku gani ko ya taba kudin ku. That is how things are done. Magana na na karshe, kowane masallaci ya kamata muna da kwamiti guda hudu. Kwamiti na farko, ya kamata muna da educational committee, kwamitin ilimi. Yanda ake tafsiri, ake hadisi a masallaci, ya kamata a zo a gwada geography da business kuma a masallaci, a gwada adult education da mathematics a cikin lugu daga masallaci nan, a wayar da kan al'umma. Kwamiti na farko kenan. Kwamiti na biyu, ya kamata a samu occupational committee, kwamiti da ke neman ma samari aiki a cikin masallaci. Kar yaron Asawase ya ce ban da aiki. A'a, wannan kwamiti aikin su ne. Ok, me yasa ba ka aiki? Wallahi ba aiki ne. Zo dan wane, kai mason ne ko? To mun baka apprentice, gwada mai aiki shekara 2. Abinda arnan ga ke yi kenan. Mun je university, mun graduate, muna da good certificate, mun fi arnan ga. Amma arnan ga abinda suke yi, kowane church yana karban CVs yara, sai su tattara. In ya san wani director wani wuri, sha kai ma director nan, ga yaro kaza yana kokari, a san wanda za a tura shi. Ga yaro kaza yana kokari, a san wanda za a tura shi. Yaron zango, kayi yawo cikin rana har ka gaji. Wani musulmi an ka gan shi wani office, in ka mai sallama, shi ya ce maka, "You are shouting." Salamu alaikum, ya ce, "Who is shouting over there?" Bai son a san shi dan wanka ne, mutumin zango. Haka suke yi, sai su nemi ma yaran su aiki. Isa kun kare university, ka yi kokari, ka fi arne, you have higher grades, amma da yake yana da connections ya samu aiki, ba ka samu aiki. Ya kamata mu waye ta wannan bangare. These are the kind of tasks ne ya kamata muna ba politicians mu. Kwamiti na hudu, na uku shine financial committee, kwamitin neman kudi ma masallaci. Ba batu a yi fi sabilillahi kudin ruwa da kudin fitilan masallaci ba shi bane. A tara kudi a invest ma masallaci. Masallaci na da 10 acres, bayan nan yana da gona, an shuka masara. Every 6 months mun san kamar akalla 50 million ya fito cikin wannan gona ma masallaci. A masallaci na da stores da yake sadda kaya. Mun san kamar kowane wata akwai kudin da za a ba masallaci. Masallaci ya invest. Lokacin nan rayuwar masallacin ya continue, mutane masallaci sun ji daɗi. Kwamiti na hudu na karshe shine counseling committee. Allah, gayu da yawa ba ku ya aure ba. Allah, gayu da yawa ba su ya aure ba. An kawo ma mutum yariya karama, 17 years, 18 years, 3 months ya jima, ka ganta ta gon, ta gaji, ta mokade, ta kanjame, ta lalace, ta gigice. Me yasa? Bai san yadda ake zama da mace ba. Daga America, sai ka je counseling, limami ya sign kan marriage certificate ka, sannan government su yarda da aurenka. Sai ka yi at least 2 weeks counseling, 2 weeks. Ka je cikin through psychology, ka je through financial management, ka je through child psychology, ka yi course, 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 marriage course. Kuma wannan shine abin da musulunci ya karantar da mu. Amma ina, mun saura da zangonci namu ne kawai. Ango yana tunani ranar Sunday da dare a kawo mai amarya, ya kare. Sai ranar Sunday kuna magana ma bai ji, shi yana tunani ina Allah Allah a buga 8 o'clock da dare a kawo mai amarya. And that has been our problem. So finally, musulmai, ku yi hakuri. Wannan insijam da wannan wi'am tsakanin manya da yara ya kamata mu dawo da shi. Banda wannan kuma, mu fidda talauci a zuciyarmu, saboda mu muka yi gambun talauci muka aza. Allah bai dora mana talauci ba. Mu sa kishin addinin musulunci a zukatanmu. Yaranmu na gobe, me za mu bar musu da za su yi addinin musulunci lami lafiya ba da damuwa ba? Mu aje kanmu infrastructure, mu aje ma kanmu direction. Wani politician ba zai wasa da mu ba. Amma in dai ba mu da direction, ba mu da vision, wallahi politician ya zo zango ya ba yaran mu T-shirt da 10 Ghana cedi da sigari one packet, sun je su je su yi barna. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين.
وانصر إخوان المستضعفين في كل مكان. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بسوء فرد كيده عليه. اللهم من كدنا فكده. Magabatan mu Allah ka ji kan lahiransu, mu ma Allah ka tuna bayan nasu. Kurakuran da muke dare da rana Allah ya yafe mana. Marasa lafiya Allah ya tada kafadunsu, masu alamar lafiya kuma Allah ya kara musu. Markazin mu ga Allah ya kara haske a ciki, da duk markazozi da ke gabaki ɗaya da suke karantar da yaran musulmi, Allah sa albarka a ciki, Allah ya taimaka musu, Allah ya ɗaukaka su. Kasan mu Ghana, Allah ka aje mu lafiya, Allah ka aje mu lafiya. Wanga zaɓe da za yi, Allah ka tunna da sarkin, ka san ko wane ne. Allah, abin da muke so, muna son zaman lafiya. Allah, zaman lafiya muke so. Allah ka kara muna zaman lafiya, Allah ka kara muna zaman lafiya. Ya za mu yi Allah ka raba mu da shi? Ya za mu yi Allah ka raba mu da shi? Abin da za mu ci, mu sha, mu yi sutura, Allah ka huwace mana shi, Allah ka huwace mana shi, da mu da iyalanmu. Allah ka tabbatar da dugadugan mu akan addinin Musulunci. Abin da zai kawo mana tashi hankali da farmaki mu bar addini, Allah ka kore mana shi, Allah ka kore mana shi, Allah ka kore mana shi. Allah ka hada hankulanmu, Allah ka hada hankulanmu, ka hada zukatanmu. Allah ka hada hankulanmu, ka hada zukatanmu. Allah ka ba mu ƙarfin mu tabbata akan addini Musulunci, mu yi maka aiki yadda ya kamata. Allah ka fidda munafinci a zukatanmu, Allah ka fidda kiyayya a zukatanmu, Allah ka fidda kiyayya a zukatanmu, Allah ka fidda munafinci a zukatanmu. Allah, imani mai amfani mai albarka ka azurtar da mu dare da rana. Sa'an nan ranar tashi alkiyama Allah kuma ka samu aljanna. Subhanaka wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.